An kunna hasken wutar lantarki, ma'ana dai an dawo da wutar lantarki NEPA a faɗin Najeriya. Jim kaɗan kenan bayan janye yajin aikin da ƙungiyar 'yan ƙwadago ta yi a faɗin ƙasa Najeriya. Sai dai ko ku a naku ɓangaren zuwa yanzu an kawo hasken wutar lantarki, ma'ana an kawo wutar NEPA? Ku bayyana mana halin da yanayin da kuke ciki a daidai wannan gaɓar kan batun wutar lantarki a duk inda kuke a faɗin Najeriya. Ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta ƙasa Najeriya ta tabbatar da cewar ta sake kunna babban layin wutar lantarkin ƙasa Najeriya wanda aka kashe shi tun a daren jiya Litinin. Shugaban ƙungiyar mai taken National Union of Electricity Employees, wato NUEE, Adebiyi Adeyeye, ya tabbatar wa da jaridar Punch a wannan rana ta Talata cewar ma'aikatan nasu sun koma bakin aiki, kuma tuna aka kunna wancan babban layi na hasken wutar lantarki a faɗin ƙasa Najeriya. Yana mai bayyana cewar kuma dawowa bakin aikin da kunna wutar ya biyo bayan janye yajin aiki da ƙungiyar ƙwadago ta yi da suka hada da TUC da NLC a Najeriya. Wanda ya za ku iya tunawa, tun aje kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na ƙasa, wato TCN, ya bayyana cewar ƙungiyar 'yan ƙwadago ce ta tilasta wa ma'aikatan wutar lantarkin a Najeriya tsunduma yajin aiki da kuma kashe wancan babban layi na hasken wutar lantarki. Ina daidai wannan gabar ƙungiyar 'yan ƙwadagon suka cimma matsaya da gwamnatin tarayya, wanda suka sake ɗeba wa gwamnatin tarayya kwanaki aƙalla kwanaki 5 zuwa 7 na su fitar da matsayarsu domin samun daidaito kan batun mafi ƙarancin albashi da ake ta cuku-cuku a kansa a Najeriya. Wanda kuma ƙungiyar ƙwadagon ta shata layi matuƙar aka cinye waɗannan kwanaki ba tare da wani kyakkyawan sakamako daga gwamnatin tarayya ba, to lalle akwai yiwuwar ta kuma komawa wannan yajin aiki da ta fara shi a jiya Litinin. Ne wato 3 ga watan 6 na shekarar 2024 ƙungiyar ta tsindama yajin aiki, inda a wannan rana ta Talata, wato 4 ga watan 6, ƙungiyar suka samu wannan matsaya da gwamnatin tarayya. Sai dai ko yaya batun wutar lantarki a naku ɓangaren, kuma yaya wannan yajin aiki da aka tafi na ɗan wannan takaitaccen lokacin ya shafe ku? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Maitata.